ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, barkanmu da ibada azumi. Allah cikin ikonsa mun shiga rana ta huɗu yau da fara azumin Ramadan na wannan shekara 1441, wato 2000 kenan da kuma 20. To muna da tambayoyi, bar mu je su.
Mai tambaya ta farko, Malami Hauwa, ta ce, "Assalamu alaikum. Malam, ina yi wa malam fatan alkhairi. Tambaya ta akan azumin mutumin da ciwon hawan jininsa yake tashi a sanadin azumin da yake yi. Kuma hawan jinin ya kai masa shekaru 6 a jikinsa. Yakan saka shi dariya. Malam, ya azuminsa, zai ciyar ne ko yaya abin zai kasance?"
To, ƙa'ida dai guda ɗaya ita ce, in dai mutum yana cikin rashin lafiya, in dai ya tabbata rashin lafiya ne, to ya Allah ya ba mafita ai, mafita. Faman kana minkum maridan, maridan bin nakira, duk wanda ba shi da lafiya, an gane ko? Au ala safarin, ko cikin hali na tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya ci ya rama a ƙididdigaggun wasu kwanaki na daban. Hawan jini, Allah ya tsare mu gaba ɗaya, ai ciwo ne cikin ciwuruta da ke haɗari da ke ɓanna ƙwarai ga mutane. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Saboda haka idan mai wannan tambaya, wannan ciwo na hauhawan jini har ya kai wannan shekaru kuma har yakan sa mutum dariya, to abin ya kai ga taɓa ƙwaƙwalwa kenan kuma. Domin har ciwo zai kai a ce mutum ya ta dariya ba lokacin dariyar ba, to kaga ciwon ya ɗauki wani salo, wani irin dimension na daban, har ya taɓa ƙwaƙwalwa kenan. A taƙaice dai, in dai har wannan hauhawan jini ya kai ba za ki iya azumi ba, shikenan sai ki sha azumi, ki tattara kwanakin da kika sha saboda wannan uzurin. Bayan an riga an wuce, an samu lafiya, sai ki aiki da faɗin Allah, fa'iddatun min ayyamin ukhar, sai ki rama a wasu kwanaki daban. Ba magana ciyarwa ba ne, kullum mun sha faɗa. Yawwa.
Ta ce ya yi tsawo har shekara 6 ana fama da shi.
Eh, ya yi tsawo shekara 6, ai ta magani ba rashin lafiya ba ne. Har sai in ya kai bisa bayani na likita, bayani nagartacce karɓaɓɓe, cewa ciwon nan an fidda tsammani ga barin samun waraka kwata-kwata. Kana maradu maradan mai'usan minhu, an fidda tsammanin waraka. To nan ne sai abin ya tashi daga ramuwa ya koma zuwa ga fidiya. To kafin a tabbatar da haka baka cewa a ainihin ciyar. Ramuwan nan dai sai mu tafi bisa ka'idar faman kana minkum marida. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Mai tambaya ta biyu, Salisu Adam Ibrahim, ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu."
Wa alaikum assalam.
Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda yake aikin alfasha da yarinya, kuma daga baya aka ɗaura musu aure da yarinyar? Don Allah malam, ya matsayin aurensu? Kuma suna neman shawarar malam, a tashi lafiya.
To, abin bakin ciki ne a samu irin wannan na faruwa cikin al'ummar musulmi musamman. Mutum ya zauna da ainihin ya mace ba matarsa ba, kuma suna ayyuka na ibilisanci. Farko tukun ina ya kamata a ce yarinyar tana da ita daga ɓangaren gidansu? Shi kansa yaron ina tarbiyyar da ta kamata a ce an ɗora shi a kai? Ina taƙawar da ta kamata ta zama mutu mai hana mutum, mai takawa mutum birki ga barin faɗa ma wannan abu na asha. Abubuwa ne da yawa, sakaci na tarbiyya da ƙila miyagun abokanai da kallace-kallace marasa kyau da karance-karance na banza da da'awar kai ya waye shi ke haifarwa mutum irin wannan abun. Allah ka kare mu, ka tsare mu. Shedan mugu ne. Shedan duk da ba wani wanda zai shafi ƙarfin sai wanda Allah ta'ala ya kare shi. Allah ya tsare mu, ya kare mu. Annabawa Allah riga musu kariya, ba shi da rabo kwata-kwata game da su. Imam Shafi'i an ce yana gadon mutuwa yake gaya ma almajirinsa Ar-Rabi ibn Sulaiman, yana kuka yake ce, ya Ubangiji, walau laka lam yasmud li iblisa abidun fa kaifa wa qad aghwa safiyaka Adam. Ya Ubangiji, walau laka, in ba dan kai ba, lam yasmud li iblisa abidun, wallahi babu wani mai bautar Allah da ya isa ya tsaya gaban shaiɗan. Wa kaifa, ta ma haka zai yiwu? Wa qad aghwa safiyaka Adam, zababben bawanka Annabi Adam ga abin da ya masa. Saboda tsakanin sai neman tsari, wannan kenan. Amma dangane da tambayar aure fa, akwai wata ka'ida da suke cewa la ya harumu bizina halalun, la ya harumu bizina halal. Ai halal ba ta haramta a dalilin zina. Ma'ana aure dai ai halal ne. To dan sun yi zina, a'udhu billah, wannan baya haramta a ce su yi auren. A ƙashin gaskiya ma a yi auren shi zai toshe ƙofar ci gaba da aikata wannan fasadi ɗin. Saboda idan sun yi wani alfashat kuma suna son su yi aure, to shikenan sai a je a yanke musu hukunci, tunda saurayi ne da kuma sauraya a wata Hausar, ko saurayi da budurwa, in ji wani Bahaushe ya ce saurayi da sauraya, budurwi da budurwa. Ka taɓa jin wannan Hausar? To tunda saurayi da budurwa ne, to abin da ya kamata sai a je a yi musu bulala 100, a kuma musu tagribu sana, a kurkuntar da su shekara guda. To tun daga halin da muke ciki a yau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to sai wannan yarinya a killace ta gabarin shi har sai ta yi istibra'i. Mabuta ilimi ba su kira, ba su ci da shi idda, saboda bai aure ba. Sai suka nemi kalmar istibra'i, wato talaba bara'ati ar-rahim min ma ta'allaqa bihi min hamlin. Sai suka ce istibra'i, wato neman kuɓutar mahaifa gabarin abin da ke rataye da shi. Sai ta zo ta yi istibra'i, a tabbatar ta yi jini, shikenan a yi auren, shi ya fi. Na'am, saboda haka zina ba ta kore halal ɗin, zai toshe ƙofar ɓanna, kuma ko ba komai inna dar al mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya mana katangan ƙarfe da shedan da kuma hanyoyinsa.
Tambaya ta ƙarshe ce, menene hukuncin yin waƙa da rana a Ramadan? Ni kuma na ƙara da sauraron waƙa da rana a Ramadan.
Menene hukuncin yin waƙa da rana a Ramadan? To ya danganta ga waƙar da kake nufi. Ta yi mutum ya yi waƙa mai cike da kafiya ta hikima. Misali mutum ya ce, da farko na yabo gun malikina, buwaye gare ka na yi kwaɗayin biɗata, ina mai yin salati har salami ga annabi, na fi son shi akan zumata, da alaye sahabbai na gaba ɗai, mazowa bin shari'a ba ɗimauta. Idan cuta da muni sun ka ɓarko, mu zinga tuna da Rabbi sarkin gwaninta. Irin wannan misali kaga waƙa ce, to amma tana cike da hikima da tauhidi. Ko da yake ni bana son in kira wannan waƙa, waƙe kamata a kira shi, amma yawanci haka ake ce waƙa. To kaddara idan waƙe ne ko waƙa mai cike da kafiya da hikima, wa inna min ash-shi'ri hikma, mutum ya waƙe musulunci ya kwarzanta sahabbai da Ramadan, wani ibada mai aiki. Amma idan waƙa da za a sa kiɗa, a sa molo, a sa jaujau, a sa kalangu, a sa fe, wannan fasikanci ne. Saboda ya danganta ga nau'iyya ɗin waƙar da kake nufi. La'alla kuma wannan nabiyin kake nufi, to baya halatta ga mutum a wannan lokacin zamanto ya shagala. Dole mutum ya kiyaye. A cikin ta'arifin azumi, ai an ce azumi shine kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin jima'i, gabarin ƙazantar harshe. Aha, tun daga huduwar alfijiri zuwa faɗuwar rana da niyyar bauta ma Allah. Mahallin shahid, Da kare harshe ga barin ƙazanta. Saboda haka baya halatta mutum ya shagala da allahu wallazina hum anil lagwi mu'ridun. To idan ta mutum yayi, to haka shi ma mai saurare, saboda mai saurare gaske. To Allah ya sa mu kiyaye. Allahu alam. Wani dan uwa ya tambaya family planning bai gane ba. To Allah ya sa yana saurare ko yana kallon streaming din mu. Abin da na faɗa game da family planning, wannan shiri ne, kintsi ne da wasu suka musulmi suka turo ma duniya bisa ra'ayinsu da kwakwalwarsu. Da haka baya halatta musulmi a yanda Yahudawa suka kawo shi. Shine bayani na a taƙaice. Har na ce babu wanda ke da iyalai a tsare irin musulmi, sai dai in ka ƙi karanta littafin Allah, ba karanta nassoshi na hadisi ba, sai ka zauna kana tsammanin abin da bature kawo shine daidai. Da fata ka ƙara gane me ake nufi. Wallahu a'lamu bi tawfiq. To da haka sai mu je ga ayata, mu sake koma kan izo aya 142. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Sayaqulu as-sufaha ma wal allati kanu alaiha. Wannan ita ce aya ta 140 da wawaye cikin mutane as-sufaha zaka ji suna cewa ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Menene ya juyar, menene ya bauɗar da su daga alƙiblar da suke kai? Na'am, dalilin ayar bayani ya gabata lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya je Madina, ya kasance saboda gharadu ta'lif yana fuskantar alƙiblar Yahudawa, Baitul Muqaddas, na watanni kamar 16. An gane? To sai kuma Allah ta'ala ya kawo dalili na a canza alƙiblar. To sai su Yahudu suke gunaguni, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Yau me ya kawo suka juyar, suka kauda kai gabarin alƙiblar su da suka kasance suna kai? Qul ga ya musu ya Rasulullah, lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da masurmayanta ai duk na Allah ne. Ma'ana mahuda da inda take faɗuwa duk na Allah ne. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Allah yana shirye da wanda yake so zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. Wa kadhalika, a bisa irin wannan yanayin ne muka sanya ku ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka sanya ku ummatan wasata, al'umma tsaka-tsaki. An gane ko? Litakunu shuhada 'alan nas, dan ku zamanto ku za ku ba da shaida kan al'ummomin da suka wuce.
Ya tabbata cewa ranar lahira za a tambayi Annabi Nuh alaihi salam, ka iyar da saƙo? Eh ya Allah. Su waye shaidarka? Ya ce al'ummar annabin ƙarshen zamani, Annabi Muhammad. To kaga nan za mu zamanto shuhada alan nas. Zan Allah zai ba da shaida a kanmu, ya iyar da saƙo a kanmu. Kaga ta wannan muka zamanto wato al'umma wasata, 'yan tsaka-tsaki. Araftum? Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu ala akibai. Ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kai ba. Nan wace ce kenan? Baitul Maqdis. Dan ita yake kai tukun ai, kuma aka kawo canji. Sahabbai sun saba a fuskanci alƙibla. Nan kuma an zo Annabi ya ce da su, ku zo mu kalli Albaitul Maqdis. To mai imani zai sallama, tunda umarnin manzon Allah umarnin Allah ne ai. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Allah ya ce ba mu sanya alƙiblar da ka kasance a kai ba sai dan mu san wane ne zai bi manzon Allah, a rarrabe shi mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda zai juya a takunsa ya shafa a taku ya ƙi ya yi tawaye. An gane? Wa in kana lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Ko da lamarin babba ne, babba ne sosai. An ce azizun alaina tarku ma na ta'awwadu, yana mana girma mu bar abin da muka saba. Sun saba kallon Ka'aba, a ce su canza su kalli ainihin Baitul Muqaddas, yani kabira. Sai waɗanda ainihin Allah shiryar da su. Kuma wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, yo Allah ba zai tozarta imaninku ba. Wa ma kana li, suka ce Allah lil juhud, wato ba tsarin Allah ba ne a ce tozarta imaninku. Waɗanda aka ce suka yi sallah a baya a irin wannan yanayi, Allah ya ce to ai imaninku da sallar da kuka yi ba za ta zorta ba. Nan imani a matsayin sallah take nufi. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, tabbas lalle Allah dangane da mutane la ra'ufun mai tausayawa ne, rahimun mai jin kai ne. Na'am.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce lalle mun ga kai kawan idaniyarka a samaniya. An ce Annabi yana sallah sallallahu alaihi wasallam bayan shekarun da ya ɗauka yana kallon Baitul Maqdis. Na'am, watanni 16 yana fuskantar Albaitul Muqaddas ko Albaitul Maqdis, sai zamanto yana buri ina ma dai Allah ya maida masa alƙibla ta Ka'aba ta Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce mun ga kai kawan fuskarka a samaniya, to falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu canza maka, za mu jibinta maka wata alƙiblar da kai zaka ma gamsu da ita. Shikenan daga yau fa walli wajhaka shatr haram, ka juyar da fuskanka a katarnin masallaci mai alfarma. Daga wannan lokaci sai aka canza. Akwai sahabban da ma suke sallah ba su da labarin an canza alƙibla, sai da wani je gaya musu suna cikin sallar suka juya, wanda wannan ya haifar da masallacin nan a Madina mai alƙibla guda biyu, Masjidu Alƙiblatain. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, duk inda kuke ku karkatar da ku juyar da fuskar ku shatrahu a katarninsa, katarni daidai saitinsa. Wannan shi ya baka dama duk inda kake a duniya, duk sallah da za ka yi dole ne ka kintaci, ka yi kirdado na cewa ga alƙibla. An gane ko? Wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Waɗanda aka ba su littafi suna sanin cewa wannan abin da kai wallahi gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa mallahu bighafilin amma ya'malun. Allah ba a rafkane yake ba dangane da abin da suke aikatawa. Na'am.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Nan Allah yana gaya ma annabinsa alaihi salatu wassalam ya kwantar da hankalinsa, ya fita harkar ahli kitab Yahudu kawai. Domin wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin, na'am, ma tabi'u qiblatak, inda zaka zo wa mazuwa littafi da kowace irin aya dan ka gamsar da su canza alƙibla zuwa haramin Makka shine daidai, ba fa za su bi alƙiblar ka ba. Tare da kai saboda musamaha da ta'alifi ka bi tasu alƙiblar wata 16 dan kasancewa alkafiruna humuz zalimun. To kai ma daga yau wa ma anta bitabi'in qiblatahum, yau ai kai ma ba mai bin tasu alƙiblar ba ne. Kai ba ma wannan ba, wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, sashin su ba su ma yarda su bi ainihin alƙiblar sashi. Wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay wa qalat an nasara, kenan kaga ba su amince da juna ba, dukkanin su suna rigima da juna. Lokacin da manzon Allah ya bayyana suka ce ku zo mu haɗa kai mu yaƙe shi. Araftum? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilm, wallahi idan ka bi soye-soyen zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, innaka idhan lamina adh-dhalimin, kenan a yayin haka ka kasance daga cikin azzalimai kenan. Manzo Allah ba zai bi su akan haka ba. Faɗakarwa da jan hankali ne, wato ababin bari mu tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sallallahu alaihi wasallam. Alladhina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alladhina atainahumul kitab, wanda muka ba su littafi suka kuma yi imani, suka gamsu da abin da littafin ya ƙunsa na nuna musu daidai su bi daidan, ga ba daidai ba su guje ma ba daidan ba. Waɗannan ya arifuna sun san littafin ai, kama ya arifuna abna'ahum, yanda suka san 'ya'yansu. Wannan ya nuna wanda aka ba shi littafi, mu musulmi an ba mu Qur'ani, kamar ayan na kwaɗaitar da mu dagewa da sadaukar da lokaci wajen sanin Qur'ani mai girma. Domin aka ce mutum ya san Qur'ani yanda ya san 'ya'yan shi, ya salam. Yanzu cikin duhu akwai wanda ba zai san 'ya'yan shi ba? Guda nawa ne, maza nawa ne, mata nawa? To sai Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi sun zama 'yan gari ciki yanda suka san 'ya'yansu. Sai dai kuma wa inna fariqan minhum, Yahudu kenan wanda aka ba su littafin, wata jama'a cikin su la yaktumuna al suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, kuma sun san gaskiyan ne. Misali sun san Annabi Muhammad annabin Allah ne zai bayyana, amma da ya zo suka fanci baya cikin Yahudawa sai suka yi inkarinsa, hasadan min inda anfusihim. Alhaqqu min rabbika, ita gaskiya daga Ubangijinka take. Fala takunanna min almumtarin, akul kar ka taɓa yadda ka zama daga cikin almumtarin, masu shakka ko ka ce masu ja in ja akan ita gaskiyar. Kenan gaskiya in ta zo to ka bi ta, saboda alhaqqu ablaju wal batilu lajlaju. Ita gaskiya ƙarar take, ita kuma ƙarya mai yawan ainihin sunkuru da surƙuƙi da kwana ne. Aina.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Walikullin wijhatun huwa muwalliha, walikullin Mabniyun ala tanwin al-kasri لانقطاع اللفظ عن الإضافة، والإضافة منوية إن شئت، أي ولكل جماعة كنا. Sai kawo na kira don ya fa'idantar da katsewan na kira ɗin nan daga idafa. Wali kullin, kowa cikin mutane akwai wujahatun huwa muwalliha, akwai mafuskantar da Allah ta'ala ya fuskantar da su a kai. Amma me ke akwai? Fastabiqul khairat, duk inda alkhairi yake to ku yi rigingimto wajen kaiwa ga alkhairin. Kenan wannan bai ba da dama ka ce ashe su ma abin da suke kai daidai dan ba alkhairi ba ne, tunda manzo Allah ya riga ya zo. Fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuke, aina ma takunu, a bayan ƙasan nan, to Allah zai taho da ku gaba ɗaya. Allahu akbar. In kiyama ta tsaya duk za a haɗu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne ala kulli shay'in, akan komai da ka sani. Na'am.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Ci gaba.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta duk inda ka fito ya Rasulullah, to ka fuskanta ka a katarnin masallaci mai alfarma. Ka'aba ita ake cewa al-masjid al-haram, masallaci mai alfarma, saboda Allah ya mutunta wannan wuri, ya kimanta wurin. Wa innahu lal haqqu min rabbik, tabbas mayar da fuskarka zuwa Ka'aba wannan abun gaskiya ne daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah ba a rafkane yake ba dangane da abin da kuke aikatawa. Wa min haythu kharajta, ta kowace fuskar da ka fito dai aka sake jaddadawa, fa walli wajhaka shatr haram, ka fuskantar da fuskarka a katarnin masallacin da mai alfarma. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, kuma musulmi duk inda kuke in kuka tashi sallah ku karkatar da fuskokinku shatarahu a katarninsa, wato daidai saitinsa, ku gege shi. Za ku yi haka ne li'alla ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kada mutane su samu hujja a kanku, gashi ma dokar Ubangijinku ba ku bi ba, ya zamanto sun samu dalili a kanku kenan. Araftum? Illa allazina zalamu minhum, to sai dai azzalimai cikin su. Shi mutum na kirki zai iya kama ka da dalili ka bar hujja karara, amma shi azzalimi munafiki shi ba magana daidan kama yake nema ba, ko kayi daidan sai ya zarge ka saboda zalunci. To waɗannan baka da damuwa game da su. Shi yasa ya ce illal ladhina zalamu minhum fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wakhshawni, ku ji tsoro na, wali utimma ni'mati alaikum, dan na cika muku ni'imata akan ku. Allah ka cika mana ni'imar gare mu. Wala'allakum tahtadun, da fata duk za ku shiryu. Kama arsalna fikum rasula.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم، يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fadhkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Kama arsalna fikum rasulan minkum, ma'ana ku kalli yanayin nan kamar yadda muka aiko cikinku manzo daga cikin ku. Kalli magana fikum minkum, kama arsalna fikum, ya ku Laraba Ƙuraisha Maka, mun aiko da manzo Cikinku, huwa makki, muttalibi, hashimi, qurashi, alayhi salatu wasalam. Kenan fikum kenan. Kuma minkum, ga daga jikinku ne, dan uwanku ne. To kamar yadda muka aiko cikinku manzo daga gare ku, me yake yi? Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku, yana kuma karantar da ku ayoyinmu. Wa yuzakkikum, yana kuma gaya muku abin da zai tsarkake ku daga daudar shirka da kafirci da sabo. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, yana kuma ilmantar da ku alqur'ani wal hikma da sunna. Imam Shafi'i yana cewa, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce sami'tu mimman arda min ahli al-ilm anna al-hikma ta'ni sunna. Kenan yanda Qur'ani yake wahayi, hadisan manzon Allah ma wahayi ne. Ina domin ya ce alkitab wal hikima, alwawu na fa'idantar da ataf, wal ataf yufidu al mughayara. Ina wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana kuma ilmantar da ku abin da da can ba ku kasance kun sani ba. Ko shakka babu, zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana abin da ba inda zaka samu a wata jami'a in ba din ya zo ba. Mun san labarin Annabi Bilqis, mun san wane ne Annabi Sulaiman, mun san tatafurzar da aka yi aljanna tsakanin shedan da kakanmu Annabi Adam, mun san labarin cewa kafirai sun yi ƙoƙarin jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Game da Annabi Ayyub, game da Annabi Yusuf, game baka da wannan labarin. To ashe zuwan nan da ya kuma babu makarantar da zaka samu wannan, babu. Ya baka labarin ghaibi, na'am, saboda Allah ya sanar da shi. Da haka yana koya muku abin da da can ba ku sani ba, har abin da ya shafi ilimi na zurfin teku da ilimi na haɓakar yaro a cikin jariri, ilimin embryology misali, da ilimin cututtuka da lafiya, sun sai ya kawo mana. Waye ilmantar da shi? Allamahu shadidul quwa. Malami ne ba da malamin duniya ba, malamin malamai ne ba da kuma karatu ba, domin da yayi da sai su ai dama ya koyo gun wani ne. To sai Allah ta'ala ya jibinci karantar da shi, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Saboda yana koya muku abin da dacin ba ku sani ba. Sai Allah ya ce tunda muku wannan ni'ima, tunda kun ji wannan, fadhkuruni, to ku yawaita ambatona. Zikirin Allah, al-Imam Shatibi na cewa riwal qalbi dhikrullahi fastasqi muqbila wa la ta'du rawda adh-dhakirina fatumhila. Riwal qalbi dhikrullah, wallahi ni'imar zuciya, kwanciyar hankalin zuciya, ambaton Allah. Fastasqi muqbila, maza ka je ka kwankwada daga ruwan zikiri. Amma zikiri yanda Annabi ya karantar, ba zikiri irin na bid'a ba da wasu ka kirkiro suke son dole su cusa shine musulunci. Kalla wa alfu kalla. Zikiri yana da matuƙar falala. Allah ya ambaci bayinsa, ya ce da ya ambaci a wata sura sai ya ambaci sifofi guda 10. Ya ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqin. Ƙarshe sai ce me? Wa dhakirina kathiran wa dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ambaton Allah. Zikiri kan zo a Qur'ani ana nufin shi kansa Qur'ani ne. Ƙwarai? Zikiri kan zo amma ana nufin Qur'ani ne. Misali, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahafizun, kenan Qur'ani ake nufi. Zikiri kan zo a Qur'ani ana nufin sallar Juma'a, dan ya ce fas'au ila dhikrillahi, salatul Juma'a. Zikiri kan zo a Qur'ani ana nufin ilimi ne, an gane? Dan ya ce fas'alu ahla dhikr, ay ahlal ilm. Zikiri kan zo ana nufin ɗaukaka, sharab, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, ai Qur'ani zikiri ne gare ka. Zikiri kan zo a ma'anoni daban-daban, kuma ya tabbata babu abu mai daraja mai kima irin zikirin Allah. Shi yasa la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kar ka bari harshenka ya katse ya kauce ga barin yawaita ambaton Allah yanda ya kamata, musamman a wannan lokaci na Ramadan. Yawaita istighfari, yawaita hauqala, la hawla wala quwwata illa min adh-dhikr.
Yawaita hailala, la ilaha illallah. Yawaita istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawaita addu'ar Annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ce ku ambace ni, azkurkum, zan ambace ku. Washkuruli, ku gode min, wala takfuruni, kar ku yi min butulci, kar ku kafirce. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Kafin fassara wannan aya, Samarkandi yana cewa duk mutumin da aka bashi abubuwa guda shida, to Allah ba zai haramta masa abu shida ba. Man ruziqa sittata ashiya lam yuhram min sittati ashiya fi taraf al-muqabil. Cikinsu ya ce man u'tiya shukur lam yuhram ziyada. Duk wanda aka bashi yawan gode wa Allah, to Allah zai masa ƙari. Ya kafa hujja da faɗin Allah, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum mai aznakum, zan ƙara muku. Haka kuma ya ce duk wanda aka bashi yawan addu'a, Allah ba zai haramta masa amsa addu'a ba. Ya kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni mai astajib lakum. Ya faɗi abubuwa guda shida. Mahallin shahid, washkuruli wala takfurun. Aya ta gaba, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. ‘Yan uwa masu albarka, wannan kira ne Allah ya yi mana, mafi tsadan kira. Domin Allah bai kira mu da sunan ƙabila ba, bai ce ya ayyuhal arab ba, ko ya ayyuhal Hausa, ko Fallata, ko Kanuri, la la la. Ya kira mu da mafi tsadan suna, mafi darajar suna, mafi girman suna. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Ɗaya daga cikin magabata, abin da nake tuna, Ibn Mas'ud yana cewa idan ka ji Allah ya ce alladhina amanu, to fa'irhu udhnaka, to ka bashi aron kunninka, saboda Ubangijinka ne ke kiranka. Baya kiranka sai ɗayan abu biyu: ko dai zai umarce ka ne to ka bi umarnin, ko zai hana ka ne to ka hannu. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen daidaituwa akan hanya ta hanyar haƙuri. Allahu akbar. Haƙuri, wato tunda kaga Allah muna cewa sarkin haƙuri. Allah ya sifatu da haƙuri, innahu kana haliman ghafura. Allah mai haƙuri ne. To kai ka san haƙuri ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa mu nemi taimakon Allah wajen wanyewa lafiya ta hanyar haƙuri. Bahaushe yana karin magana yana cewa haƙuri maganin me? Maganin zaman duniya. Maganin zaman duniya. Haƙuri, menene haƙuri? Suka ce shine ɗora kai kan abin da rai ba ta so don neman yardan Allah. Hamlun nafsi alal makarih ibtigha'a mardatil, haƙuri kenan. Ko kuma suna cewa as-sabru husnul adabi inda bala. Bala'i ya sauko, sannan a ga mutum malam ya dake zuciyarsa cikin natsuwa, babu kaucewa, bai sauka daga hanya ba. Haƙuri kenan. Haƙuri kuma, Samarkandi na cewa duk wanda Allah ya bashi haƙuri, to ba za a hana masa wato cikan lada ba. Dan a cikin Suratul Zumar aya ta 10 Allah ya ce innama yuwaffa ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana taɗaɗo, ana hambuɗo, ana musu indororo na lada ne babu iyaka. Da haka ashe sai mu yi haƙuri da rayuwar nan. Akwai haƙuri kan bin Allah. Misali, ka tashi ka yi sallah, gashi kana da kasala, sai da haƙuri. Dama dan ya jarraba ka ne. Ka fitar da zakka, gashi kana son kuɗin, sai da haƙuri. Ki yi wa mijinki biyayya ko da dai bai kyauta miki ba, kai sai fa kin danne. Ka ba wanda ya hana ka, sai da haƙuri. Wani zaka iske an jarrabe shi da iyaye, girma ya zo, sai dai a kwantar a tayar, suna bahaya akwai nan, sai ga wasu iyayen sun guje ma iyayensu. A'udhu billah. Haƙuri. To kaga nan haƙuri kenan wajen bin Allah. Na biyu, akwai haƙuri ga barin sabon Allah. Ita zuciya kullum tana son ta yi sabo. Allah ya ce wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi.
Ni ba na iya kuɓutar da zuciyata, saboda ɗabi'ar zuciya takan so ta yi umarni da mummuna abu. Misali, ido yana so ya kalli haram, to Allah ya ce ba na so. To nan kana tsakanin son zuciya da kuma bin Allah. To dole ka yi haƙuri ka ce ke zuciya karki halakar da ni, na haƙura. An gane? Mai shaye-shaye yana son ya sha giya, a'udhu billah. Mai shan taba misali, mai ayyuka na banza yana so ya yi, saboda shaiɗan ya ƙawata musu aikin. To haƙuri a nan, haƙuri ga barin sabon Allah shine mafi girmama haƙuri, saboda kullum toshe ƙofar sabo ya fi muhimmanci sama da ƙofar ainihin aikata ɗa'a. Wannan shine haƙuri kashi na biyu. Haƙuri kashi na uku, haƙuri akan musifar Ubangiji. Mutum ya gamu da rashin lafiya, faɗuwa a jarrabawa, a kore shi a gun aiki, na'am, da sauran dai yani calamities na rayuwa. Da irin wannan hali da muke ciki na cuta na coronavirus, kaga ai waba ne, masifa ce. To kada imanin ka ya nesa, mu ta haƙuri, muna ta addu'a, muna ta gaya wa Allah, mu nemi Allah ya yafe mana halayenmu. Ƴan uwanmu da suka yi ta rasuwa musamman a Kano, Allah ka ji kansu, ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa ya zama shahada gare su. Mu ta gaya ma Allah, muna kuka, muna furwa zuwa gare shi. Shi yasa Allah ta'ala ce, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Za mu jarrabe ku, in ji Allah, da tsoro. Kaga mun gamu da tsoro, ana cikin tsoro, dan yunwa, harkar kasuwanci ta yi ƙasa a dalilin wannan coronavirus. Da hasarar dukiya, hasarar da aka yi a kasuwanci Allah kaɗai sani, da hasarar amfanin gona, 'ya'yan ice, don an gani, da kuma hasarar rai, nawa suka mutu. To sai Allah ce ka yi bishara ga masu haƙuri. Masu haƙuri ya ce su ne suwa? Waɗanda idan masifa ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan, magana ta ƙare. Lalle mu dama kayan Allah ne, kuma zuwa gare shi za mu koma. Sai ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, ula'ika almawsufuna bima dhukir. Waɗannan su ne suna da gaishe-gaishe daga Ubangiji da kuma rahama, kuma su ne shiryayyu. To kaga kashe-kashen haƙuri kenan. Wani malami ya ce, sabartu wa man yasbir yajid ghibta sabrihi aladha wa ahla min janan nahli fil fami. Na yi haƙuri, wallahi duk wanda ya haƙuri kan bin Allah zai samu sakamakon haƙurin ya fi ɗan dabino daɗi a baka. Ku nemi taimakon Allah bis sabri was sala, haƙuri da sallah. Sallah ita ce jigo. Sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, doka ce rubutacciya mai lokaci, a tsaye da ita. Ya tabbata a hadisi, farkon hisabin da za a fara ma bawa wallahi akan sallah ne. In dai hisabi da ya shafi ibadunka ne, amma abin da ya shafi tsakaninka da mutane, da jini za a fara. Mutum ya je lahira ba shi da jinin wani a hannun shi, bai kashe wani ba. Amma dangane da ibadoji, da sallah za a fara. In ta yi kyau mutum ya haye, in ta gamu da tasgaro da sankara, to kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har aka ce sai Allah ya ce ku duba, yana da nafilfili, yana yin nafilfili da za su kare yawa na abin da ya bari. To in baka nafila fa, ba ruwanka da nafila. Farillan ma kawai kamar dole kake yi, ana sallama but kayi waje. Ɗakinka kamar kabari, baka nafila. Qiyamul layl ba ruwanka da ita. A sallar asham ɗin nan ma a Ramadan baya yi.
Musamman yanzu da ake aiki.
Ya ƙwarai gaske, tare da a gida ɗin. Kai a gida da iyalinka in ta kama. To akwai waɗanda na taɓa ganin wata sallah, wata tarawih, ko a ina ne, ko Indonesia ne. Wallahi in ka ga sallar, inna lillahi wa inna ilaihi, raka'a 10 cikin minti 10 sun ƙare ta. Allahu Allahu akbar. Wannan ya kamata a kama su a musu bulala ne.
Gaskiya.
Sallah kuke mata wannan wasan? A gaban Allah kuka tsaya? Inna salata khatruha azimu wa babaha khussa biha ulu. Sallah lamarinta ba na wasa ba ne.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Lallai Allah na tare da masu haƙuri. Allahu akbar. Idan kana da ma'iyya ta Allah kuma ai ka ci riba. Aya ta gaba.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Nan kuma sai yani lihaqi, da muna da siyaqi da lihaqi a aya. Sai lihaƙin aya take mana magana akan wata fala babba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku ke cewa dangane da waɗanda aka kashe su akan turbar Allah, kar ku ɗauka matattu ne. La, bal kai aje wannan magana, ahya, rayu ne, walakin la tash'urun, ba ku sani ba ne kawai. Duk wanda ya mutu a hanyar Allah, aka kashe shi a turbar Allah, Allah ce kar ka ɗauka matacce ne, rayu ne. Rawukansu na cikin ƙoto da maƙoshi na kwarran tsuntsaye na aljanna. Laqad faza shuhada, shaidai sun ci riba. Allah ka samu dace. Saboda Allah ce kar ka ɗauka waɗanda kar kada ma ka kuskura ka ce ai matattu ne. La, ai ba ordinary mutane ba ne, ba gama garin mutane ba ne. Bal ahya'un walakin la tash'urun. Rayu ne, yurzaquna inda rabbihim, ana azurta su gun ubangijinsu, sai dai ku ba ku san haka ba ne. Je kaga aya ta gaba.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, lallai tabbas za mu jarrabe ku, ko kace za mu jarraba ku, bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Tsoro shine adamul istiqrarin nafsi wal qalbi wattirabu dakhili, wato firgici da razani da ke yi ma zuciya hujumi, sai ka ce da shi tsoro. Yanzu misali halin da ake ciki na wannan cuta, kana tsoron haɗuwa da ɗan uwanka, likita na tsoron kallon patient, likitan da dama kai ya kamata ka sa ido kamar lafiya, kana tsoron shi. To ana nesa nesa, mutum ya mutu, Allahu akbar, kaga gawansa ana nesa nesa da ita. Babban darasi game da mutuwar ɗan uwanmu mai girma Abba Kyari, Allah ya ji kanshi. Wannan ba ƙaramin darasi ba ne. Mutumin da a wata rana a rayuwarsa su ne fa na gaba, sai ka gan shi ka samu ganin shugaban ƙasa. La ilaha illallah. Amma sai gashi da ya koma ga Allah kuma ana nesa nesa da gawan, nesa nesa da gawan. Bal ba ma wannan ba, waɗanda ma suka je sallar gawan aka ce kasu je fada shugaban ƙasa. Menene wannan? Alkhawf. To mumini sai mai da wannan karatu ne. Kafa bil mar'i aran an tarahu min ash-sha'n ar-rafi ila al-hitati. Yace ya ishi mutum wulakanci, kaskanci, aibi, ka gan shi da shine ina yake, ya koma kuma ya faɗo rikicib a ƙasa ana gudunsa. La ilaha illallah. To za mu jarrabe ku da wani abu na tsoro, wal ju' da yunwa. Yunwa kamar yadda na faɗa an gamu da ita, ƙarancin abin da za a ci, wa naqsin min al amwal, da tawayar dukiya. Ko ba a ce da kai komai ba, yanzu a ce da kai wai dala ta koma naira 450, dala America, a kasuwar bayan fage, a bakar kasuwa. Wannan ba bala'i ba ne? Sai naira mu ta ƙara yin ƙasa, ta ƙasƙanta. Wani haza naqas. A ce exchange rate na kasuwar bayan fage kuma bayan da ka iya.
Na'am. Sannan kuma ina kuɗin yake? Ina abincin? Ina agajin? Ina tallafin? Ya Allah. Wal anfusi, za mu jarrabe ku da kuma tawaya na rai, ai ta mutuwa. Wathamarat, da 'ya'yan icce. Amma me? Wa bashiris sabirin, kayi bishara ga masu haƙuri. Su ne suwa? Alladhina idza asabatuhum musibatun. Masu haƙuri su ne waɗanda idan wata masifa ta same su, qalu, sai su ce, inna lillahi, dama mu kayan Allah ne, mu lillahi, dama na Allah ne ai, wa inna ilaihi raji'un, kuma tabbas zuwa gare shi za mu koma. To sai Allah ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ire-iren waɗannan suke da gaishe-gaishe daga ubangijinsu da kuma jin kai. Wa ula'ika humul muhtadun, lalle waɗannan su ne shiryayyu. Allahumma ja'alna minal muhtadin wa ja'alna minas sabirin al-khashi'in al-muttaqin al-munibin al-mukhbitin الشاكرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.